Kar mu kuskura da 'yan duniya su yaudare mu, ko kuma masu ciwaciwan imani akan cewa Allah baya karɓan addu'a. Allah yana karɓan addu'a. In mun cika sharaɗin addu'a, duk abin da ya dame ka ya dame ni, in muka roƙi Allah, Allah yana amsawa. Duk abin da ya dame ki, wallahi ki gaya wa Allah, Allah yana karɓa. Addu'a babban al'amari ne. Babban sharaɗin da za mu yi shine, in za mu yi addu'a mu zama mu muminai ne, kuma muminai na gaskiya, ba muminai na ciwa-ciwa ba. Imani, duk abin da yake imani na rukunan musulunci, rukunan imani, ihsani, mu tabbatar mun kiyaye. In muka yi wannan, tabbas Allah yana karɓar addu'a. Arama, za ka yi ba mu koda misali da Qur'ani?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazakumullahu khaira. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ji wani taukidi, taukidi. Ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li, su amsa mu, wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Amsa wa umarnin Allah da imani da Allah ke sa Allah ya karɓi addu'a. Wannan Suratul Baqara zai zama aya ta 186 ko? Don haka kaga a nan Allah ya ce yana amsa addu'ar mai kira idan ya kiraye shi, amma mu mu amsa kiran Allah mu yi imani. Wannan yake zama shine daga cikin muhimman sharuɗan karɓan addu'a, shine ya zama mutum yana da imani da Allah kuma ya amsa kiran da Allah ya masa akan komai da komai. Masu cewa ba a karɓan addu'a, in ka biye musu sai su raba imaninka da Allah. An yi wani mutum, kissa ce da Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya magana a kansa, yana bayyana irin yadda Allah yake karɓan addu'an wasu bayin Allah na kware a cikin society ma ba a san su ba, amma suka roki Allah, Allah yana amsawa. Ya ce wata shekara a garin Madina, Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi fari na ruwa, ya zama babu ruwa. Aka yi ta salatul istisqa, aka yi ta salatul istisqa, ruwa bai zo ba a gari. Ya ce wata ran ina zaune a masallacin fiyayyen halitta, Masjidun Nabi a Madina, sai wani mutum ya shigo. Ya ce na gan shi da siffa ce ta talaka, ɗan siriri ne haka, ba yi da wani abu ba, in kaga kayansa ba wani mutum ne wai mai kuɗi ba. Yana shigowa, shi bai ganni ba, ni na ga shigowansa, sai wuce ta wajen gaba da hantsi, sai nafila. Da ya idan da na sallah, sai ya ɗaga hannu haka ya ce, "Ya Allah, mutanen garin annabinka, ahalu baladi rasulika, sun zo sun roƙe ka ruwa. Allah, sun yi sallah, sun yi sallah, Allah baka ba su ruwa ba. Wallahi Allah sai ka musu ruwa. Na ce wallahi Allah sai ka musu ruwa. Allah, wallahi za ka musu ruwa. Allah, ba za ka hana mutanen garin annabinka ruwa ba, wallahi za ka musu ruwa Allah." Muhammad bin Munkadir rahimahullah ya ce sai na ce, "Wannan wani mahaukaci ne? Ka zo ka zauna ka ce wallahi Allah sai yayi. Mu da muka zo muka yi ta tawali ma muna roƙo ba a yi ba, kai ka zo kana da tinkahu kana cewa sai Allah yi ruwa." Ya ce ina cikin tunanin mahaukaci ne. Ya ce wallahi bawan Allah nan bai sauke hannunsa ba sai ruwan sama ya sauko. Ko ruwa hannunsa bai sauke ba. Ya ce kawai ya zauna aka yi ruwa, mamakon ruwa, kuma lafiyayyen ruwa, babu barna da ya yi, komai yadda ake so haka ya zama zanzan. Bayan lokaci can sai tashi sai ya tafi gida. Aka zo sallah ta gaba ta azahar, sai shigo masallaci, sai na gan shi. Da na yi taking note shi waye, da ya fita ya tafi gida, sai na bi shi gida, sai na ga gidan da ya shiga. Bayan nan daga baya sai na koma masa. Ina zuwa sai na gan shi a ƙofar gida an kewaye shi. Ashe baduku ne, yana ɗirin gyaran takalman mutane. Yana gani na ne sallama, ya ce, "Wa alaikum assalam rahmatullah, ka zo a gyara takalmin ka dai, bismillah, zo zo zo." Ya ban wajen zama. Bayan ya gama da jama'a, na ce, "Bawan Allah, wallahi ba gyaran takalmi ya kawo ni ba. Na ga wani abu ne da kai ɗazu a masallaci, na ɗauka kai mahaukaci ne, kuma sai na ga wani karamar waliyai da Allah ya nuna tare da kai, kai rantsuwa kuma Allah ya yi ruwa." Ya ce sai na ga gabansa ya faɗi, fiskarsa ta turnuke. Tunaninsa ashe wannan aikin alherin da ya tsakaninsa da Allah har wani ya gani, shi ya ɗauka babu wanda ya gani. Ya ce hankalinsa ya tashi, na ba shi haƙuri na gudu saboda hankalinsa ya tashi.
Sallah ta gaba ban gan shi ba, sallah ta biyo baya ban gan shi ba, wata sallah ba ta zo ba. Na sake dawowa gida in ba shi haƙuri, ce sai na yi sallama a gidan, sai wata tsohuwa ta fito. Tana fitowa na ce, "Ina bawan Allah ne?" Ta ce, "Ai tun lokaci kaza ran kaza da kai ka zo kuka yi zama da shi, kana tafiya ya shigo gidan nan ya tattara kayansa, hankalinsa a tashe fita, har yau babu labarinsa. Har yau a duniya ba a san sunansa, babu tarihinsa." Wai tunaninsa shine har ya yi addu'a a garin, wani mutum ya gani, ya gane sirrin da ke tsakaninsa da Allah. Ka ji bayin Allah na ƙwarai. In yau ne mutum ya addu'a karɓa, sai ka ga ya buɗe dukkanin du'a, an yi wani shago, an yi receipt. In kana da matsala ka zo a maka addu'a a baka. Ba haka za mu yi ba a Najeriya? Komai sai an yi commercializing ɗinsa. Wannan kuma ba na ce kar ku ba malamai masu addu'a ɗan sadaka ba ne fa. Muna da dattawa a zaure da ba su da aikin komai, kuma iyayenmu ne. In ka je ka samu da ta addu'a, shari'a ba ta hana ka yi sadaka ba. Mu in muka maka a nan fi sabilillah, amma in ka je ka samu dattijo yana zaune, kar kuma ka ce an hana ba da sadaka. Sadaka ma Allah ya ce a yi ta. Wannan bawan Allah ya daga ranar ba a ƙara jin labarinsa ba. Su ne bayan Allah na ƙwarai da ko rantsuwa suka yi don Allah ya barrantar da rantsuwarsu, Allah ya sai a yi ruwa. Ran nan arewacin ƙasar nan damuna ba da shigo, ce mun ana ruwa a wani gari. Na ce wataƙila wani bawan Allah ne ya rantsuwa don Allah ya kuɓutar da shi daga rantsuwar, ba sai ya yi kafara ba, sai Allah ya yi ruwa. Haka kawai yau bawan Allah Abuja kalla sai ce, "Wallahi yau Allah za ka yi ruwa Abuja." In ba a yi ruwa ba zai kafara, don Allah ya sa kada ya kafara, sai ya saukar da ruwa. Wato su bayan Allah na kware ko sun taro a radu da ka sun yi alkafura, balma al'imani ne ana, sai Allah ya kuɓutar da su, ba sai sun yi kafara ba. Allah yana karɓan addu'a. Matsalolin da suka damu ma arewacin Najeriya, mu dage da addu'a. Karɓan addu'a a yanzu ya yi karanci a hannun mutane saboda sharuɗan karɓan addu'an ba mu cika ba. Kaga na farkon shari'i da muke wasa da shi a Najeriya shine imani da Allah. Mutane sun mai da imani yanzu a baki ne, ba aiki ba. In mutum ya ce maka shi musulmi ne, in ka duba aikinsa ba musuluncin. Ga cin amana, ga ƙarya, ga hassada, ga munafurci, ga annamimanci. To ina musulunci da imani a wurin? Kaga matsalan farko kenan. Matsala ta biyu shine yin addu'a babu yaƙini. Duk mai addu'ar da yake yana kokonto ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba, jiya ma na an share ni, to Allah baya karɓa, sai ya ƙara share ka. Kaga na uku, cin haramu. Duk mutumin da ke cin haram dare da rana, in yi addu'a Allah baya karɓar addu'arsa, ko kuma yana da tsananin wahala Allah ya karɓi addu'ar tasa. Cin haramun matsala ce mai girma. Na huɗu, yin addu'a zuciyar ba ta wurin. Kai kake addu'a amma kana tunanin kuna da wasa yau na La Liga ko Premier League, away ne ko home ne, Allah dai sa kar ku sauka top of the table. Shine addu'ar kawai, kada sauko akan table. Kai kana addu'a ga Allah amma zuciyarka tana wani ba. Wannan addu'a iya da wahala a karɓa. Illa ta gaba shine ba mu kiyaye ladabin addu'a ba. In za ka yi addu'a, in kana da hali ka yi alwala, ka zama ka shiga cikin nutsuwa, ka kaskantar da kanka, ka zauna. In ka kalli gabar yayi kyau, in baka samu kallo babu damuwa. Ka yi addu'a a cikin nutsuwa, ka ga abin al'ajabi. Amma matsalar shine yau ba ma ba wa addu'a muhimmanci da ladabin da ya ce. Mutum yana kwance akan gadonsa ko kan kujera da gajeren wando ko riga babu, iya riƙe da remote control, ya kalli BBC World, CNN International, ya je Al Jazeera, ya koma kallon cartoon, wai a haka a zuciyarsa wai addu'a yake yi. Haba jama'a, ko hakimin ƙauyen ku zaka je kana addu'a gaba gare shi da wannan kayan, bare gaba ga Allah? Sai mu nutsu mu yi. Idan muka nutsu, duk abin da ya dame mu a arewaci ko a Najeriya, wallahi muna da burbuɗin bayin Allah da in suna addu'a Allah zai amsa mana. Kuma ko a yanzu ƙasar da bata watse ba, duk fitintun da ake ciki, ai mai yiwa albarkacin wasu salihan bayin da suke addu'a ne. In ba haka ba, fitintunu da kunci da zalunci da corruption da kashe-kashe da ake a Najeriya, in ba albarkacin bayin Allah ba, ƙasar da babu ita a yanzu. Addu'ar wasu bayin Allah ne ya sa ma har a yanzu ƙasar bata watse ba. Ƙasashe nawa suka watse ba su samu kashi 50 cikin 100 jarrabawan da muke ciki ba a Najeriya? Duba abin da ya faru a Zamfara, bayan Allah ba abin da suka yi, a zo a kashe su, a ɗebe su. A ciki akwai wani bawan Allah mai yiwa da azumi a bakinsa aka yi wannan. Kai, in ba albarkacin wasu bayan Allah na addu'a ba, da tuntunin Allah bai mai da upside down a ƙasar ba. Sai Allah ya mayar. Iyayenmu da daga cikin alherin magabatanmu da a yau mun fi su karatu, amma wallahi magabatanmu sun fi mu zama bayan Allah na kware. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum. In kana da mahaifiya, in dai dattijuwa ce irin waɗanda suka haife mu, shekarunsu ya kai, ko mahaifi, Wallahi ba su da wasa da addu'a. In ka je gaban dattijuwa, mahaifiyarka ko wata ummarka ko gwaggwanka, in ta fara maka addu'a kan alheri, har sai ka gaji da amin, saboda sun yi imani da addu'a. Kai ake yi wa addu'ar, amma tun da kai ɗan duniya ne, ɗan Indomie generation, sai ka ji ma abun ya ishe ka, amin masu ka amin amin, wai kana so ta tsaya. Ita ko ba za ta gajiya ba. In ka kira babarka a waya, in ta fara "Allah ya baka ba su maka, Allah ya taimake ka, Allah."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.